Ai wani wali cikin waliyan Sudan ya taɓa tuba. Da ya tuba sai yake bi gari gari inda ya bada magungunan shi na sihiri. Shi wannan wali ne wanda ya yi yawo a duniya. Shi ne ya taɓa zuwa Zaria ya ba wata mata magani, ya mata wani kancilko, ta je Makka ta kasa ganin Ka'aba. Wannan ɗan Sudan ne ya mata wannan aiki, amma ya tuba shi. To wannan shi da sai da ya kai matsayin wali, ya kai matsayin kuɗubi, shi da kanshi yake faɗi. Kuma ko yanzu kana so ka rubuta kan YouTube, ka ce rubuta Sahir Ta'ib, kaga in ba a baka shi ba. Yana nan yana wa'azoji, yana ta kwatanta ma mutane yanda wannan ciwaciwar tasu take da shirke-shirken nasu, saboda ya tuba tuba mai kyau, ya riƙe addinin musulunci da kyau. Shi ya ce wallahi, ya ce sai da ya kai matsayin kuɗubi a cikin wannan sharhole. Me kuɗubi? Sai yake cewa mutane ba ku san ko me kuɗubi ba. Ta rana yana muhadara ya ce in aka ce kuɗubi shine mutumin da ya kai matakin zai ɗora kama ma Allah aiki. Ya ce to shi nan sai da ya kai wannan matsayin. Ɓangaren kudu ya ce duka shi ke ba su ruwa, shi ke azurta su, shi ke waye, shi ke, ya ce yana faɗi yana dariya. Ya ce akwai ƙauyuka cikin Sudan, ko gobe ya shiga ƙauyukan za su ɗauko dukiya su ta watsa mai, kai ga waliyin Allah na ya shigo. Ya ce kuɗaɗe da kaji da awaki da wai duka za a yi ta bashi. Ya ce har yanzu akwai ƙauyukan da inda zai shiga, saboda sun ɗauke shi babban waliyin Allah. Shi kuma wannan sai da ya shekaru masu yawa, shi da bakin shi bayan ya tuba ya ce shi limami ne a masallacinsu. Ya ce amma wallahi shekara 20 yayi yana sallah ba alwala. Shi ke jan jama'a. Saboda wani matakin na wani waliyantaka ta iskanci da kaji ana faɗi, in ba ka iya kashi. To abin da yasa na kawo zancen shi, dan ba kissar shi zan kawo muku ba, shi kissar shi tsawo gare ta. Abin da yasa na kawo zancen kiran sallah, shi cikin hanyoyin da yake bi ya warware ɓandar da yayi, sai yana yawo. To ya taɓa zuwa Kamaru, ya ba wani jandarma wato layu na bindiga. Shine da ya tuba sai ya je ya sa a kira mai wannan jandarma. Sai aka kira mai jandarmakin, sai ya mai nasiha, ya mai wa'azi, ya ce wannan layun da ya bashi sihiri ne, kauce ma hanya ne. Ya ce ba addu'a ba ce, can ya mai ƙarya ya ce mai addu'a ce da ƙur'ani ne ya mai. Ya ce wallahi tallahi baya da alaƙa da ƙur'ani. Ya ce kawai ka bari, yana bari. Ya ce kawai sai samu jandarman ya kahe, a shi ba a raba shi da layun shi. Ya ce ya za a yi a ce mai ba addu'a ba ce. Sai ya ce bari in gwada ma ka gani, in ka gani da idon ka cewa ba addu'a wace shedan ne, ka yarda? Ya ce eh. Ya ce to da idon ka zan gwada ma ka gani, kawo layin. Ya jandarmakin ya ɗebo layin ya bashi. Ya ce da ya bashi layin sai ya aji. Da ya aje su sai ya ce to a samo makaranta alƙur'ani guda biyu. Aka samo alarammomi mahaddata ƙur'ani biyu. Ya ce a samo mai ladannai guda biyu. Aka samo ladannai. Ya ce ku ladannai ku ranɗama kiran sallah da ƙarhi. Ya ce ku kuma alarammomi ku karanta ƙur'ani, kowa karanta ayatul kursi. Ya ce in suka fara daidai lokacin da ake cikin kiran sallah ana karatun ayatul kursi, kai kuma jandarma ka halbe wannan laya ka gani in ba. Sai ya ce bari a je a sa, aka samo cinyan nama aka aza. Ya ce ka halbe wannan cinyan nama ka gani. Da farko sai da aka fara gwadawa kamin su fara karatu da kiran sallah, aka halba ta ki halbuwa. Sai ya ce to yanzu kai ladan gare ka kiran sallah. Ladan ya kwale kiran sallah. Alarammomi ya ce ku gare ku karanta. Sai ya ce to halba ka gani. Ko da aka halba tats, ciyan nama ta wace. Sai mamaki. Ya ce to ya ne aka yi haka? Sai ya ce yo ai shaidan ne ke tsaye da ma wurin. Ya ce shi ko in ana kiran sallah ko karatun Ƙur'ani bai da juriya tsayawa, bai iya tsayawa, duk abin da za a yi bai tsayawa. To wannan ne kaɗai yayi ya shawo kan wannan jandarma, ya gamsar da shi cewa wannan ba Ƙur'ani ba ne, ba da alaƙa da Ƙur'ani, kawai kan cilko ne da tsahi na shaiɗanu. To irin wannan kisoshin suna da yawa, wanda malamai masu cuwa-cuwa da sunan addini, kaga malami wai ya ce yana ɓacewa, la ilaha illallah. Ko kuma to irin hakan barayu su ma neman layin ɓacewa suke ko? To don Allah me zai sa musulmi ya ce kawai so yake ɗora ɓacewa? To ai da ka ce kana son ka ɓace, hama ka ɓace, ba ma sai ka ɓacen ba. Ai ɓacewa ce ta sa ka ji kana son ka ɓace. Don inda ba ka ɓace ba har abada a zuciyanka ba za ka samun tunanin ba ma kana son ka ɓace. Da ka ji kana son ka ɓace to wallahi ka huta, hama ka ɓace ka gama. Don haka Inda ɓacewa ita ma abin kirki ce, ga gaya mana cikin annabawan Allah wani annabi ne ya taɓa ɓacewa? Duk inda aka nemi annabi sai an same shi, sai in Allah ya ga damar bashi garkuwa da kariya. Amma ana samun shi in aka neme shi. In annabi ya shigo gida ana samun shi. Da haka akwai lokacin da Allah yake ba masoyan shi kariya ta musamman, amma ba wai dan saboda sun kulla alaka da shaidanu ba. To mu kuma yanzu duk wanda kaji ya ce yana bacewa, ko da da sunan malumta ne, to ka tabbatar da wannan malamin batacce ne, da gaske ne yana bacewa kuma yana batarwa. Batacce ne. Babu wata laya ta bacewa da za a baka sai in ka saki hanya kadai za ta yi. Kuma wannan bacewa in ka saki hanya, shedan ne zai.